Ya sunanki?
Aisha.
Aisha. To ga rauni a jikinki ko? Ba mu labari menene ya faru? Ba mu bayani ya aka yi.
Yayata ce. Na je gidanta ina kwana, sai muka je ranar nan gidan kakanmu, sai take so da kakanmu wanda yake mata aiki, wai ni da shi wai iskokai ne, wai ni ce Fatin da yake kira, wai ni ce muka takura mata a gidan. Mu muke hana ta zama a gidanta, mu muke haukatar da ita. Sai ranar nan ta bi ni da gudu, a da daddare na je ta bi ni da gudu har ƙasa. Sai abban Irfan yana waje, sai tare ni ya ce menene, sai na ce Antawa, sai ta biyo ni sai ce mu je sama. Da ya kai ni sama ina ta jin tsoro, sai ta zo kusa da ni ta ce menene, sai na ce ba komai, sai ta ce ke ce, ni ce na biyo ki, sai na ce mata eh. Sai ta ce a kai ki gidan umma, sai na ce a'a. Ta ce a kai ki gidan umma, sai na ce a'a. Sai ta ce to me aka yi miki, sai na ce tsoro nake ji, biyo ni aka yi da gudu. Sai ta ce to mu je. Sai jiya muna kwance ban da lafiya, ina yin amai, Anti Saddiƙa tana raka ni in je in yi amai, sai na dawo. Sai ta ce da daddare tana ta kallo na, sai da safiya ta sai Anti Saddiƙa da suka tafi sai ta ce musu ba za ku ci abinci ba, za ku tafi. Sai suka ce eh. Suna fita sai ta kulle gidan, ni kuma na kwanta. Da ta kulle gidan sai ne sai Irfan ya ce, sai na ga da na tashi sai na ga ta shaƙe Beauty. Sai Irfan ya ce menene, sai Irfan ya kama kuka, sai ta ce ba za ka gaya min waye ya turo ku ba, ba ka gaya min waye ya turo ka ba, sai na kashe matarka. Sai Irfan yana ta kuka, sai na ce Antawa Irfan fa 'ya'yanki ne. Sai ta zage ni, sai ta ce ina ruwanki, ba za ku fito min da inda, ba za ku faɗa min ko ku su wane ne ba. Sai na ce mata Antawa ki haƙuri. Sai na ce mata, sai Irfan ya ce mummy ki kira umma. Sai ta ce ubanka kai da umma. Shine ya iya kira, shine zai shiru Irfan. Sai ta ɗauko taɓarya ta fara bubbuga mana. Sai na tafi ƙofa zan je in rufe, zan je in buɗe ƙofa. Sai ta wullo min taɓarya ta hau kan sama. Da na dawo sai ta ɗauki adda, ta ɗauko, sai ta ɗaga hannunta sama da addar, sai ta ce in ban faɗa ba sai ta filla kowa. Sai ta ce in nayi karatun Kur'ani dukan ku nan sai na kashe ku, in dai kuka taɓa ayar Allah sai na kashe ku, na binne ku a nan, ku gaya min. Sai muka ce mata mu ma ba mu sani ba. Sai Irfan da ya tsorata ya ce daga asibiti aka turo su. Shi da ta ce 'yan asibitin ne suka turo ku, sai suka ce Irfan ya ce mata in. Sai ta ɗauko addar ta fara sara mana, sai ta haɗa kanmu a jikin kujera, jini yana ta zuba, ta dinga sara mana addar. Sai ta sauka da Irfan ƙasa, ni sai na rufe idona, Beauty sai ta rufe idonta ta suma. Shi ne Irfan shi kuma yana motsi, shi ne ta ɗaga addar ta sara masa a kansa, shi ne ta yanke masa naman cinyarsa, ta kuma sara masa adda a kansa. Sai ta gudu, sai ta sara min a kaina, ta sara min a nan ɗina, sai ta sara wa Beauty a cikinta, sai ta cire wa Beauty, ta sara wa Beauty a kanta, ta kuma sara mata. Sai ta cire addar, sai ta ɓoye addar a cikin kujera, sai ta fita ta kulle gidan. Ni kuma da ta kulle gidan sai na ce, sai na fita na duba na ga ta kulle gidan, na rasa yadda zan buɗe. Sai na tashi na je ina ta dubawa, ta rufe ƙofar baya, ta maza ta fito da kayan ɗakin ta, kayan turmin atamfarta duk ta zubar da su a tsakiya, duk ta fito da kayan ɗakin. Kayan ɗakin yayinta ma duk ta fito da su. Kaya ta watsar da kayan yayinta, komai ta fita da shi, sai firij da katifa an yayinta, sai gadonta da madubinta, komai nata ta ɓata, ta zubar da shi.
Ta kulle ƙofar baya, na je ina buɗewa sai ta kulle saboda kai 'yan ƙasa su ji, saboda kai 'yan ƙasa ina ihu su ji. Sai ta kulle ƙofar baya, ta kulle kicin ɗinta, ta kulle ko ina. Sai tana dukan mu ma, sai da ta yi wa abban Irfan waya ta ce wai mun zo za mu kashe ta, ni da Irfan da Zura, wai mata biyu namiji ɗaya. Sai ya ce bai gane ba, sai ta ce ita dai haka ta gani, sai ya kashe wayar. Sai ta kuma bugo masa ta ce za a kashe ta Zura da Irfan, sai ya yi banza da ita. Sun sai ta buga masa waya ta ce ka zo ka ɗauki, ka zo ka ibi gawa 'ya'yanka, sai ta kashe masa wayar. Shine kuma ina ta dubawa, sai da abban Irfan ya zo, kowa ina ji kowa ina ƙwanƙwasa gidan sai in ce waye, sai a shiru. In na ƙwanƙwasa gidan, in aka ƙwanƙwasa gidan, in aka ƙwanƙwasa, in na ce waye sai a shiru. Na sa zan tura ƙofar ta baya, ta kulle ta da mukulli. Shine na ce, shine Beauty ta ce in ma ɗauko min ruwa, sai na ɗauko mata ruwa. Da na ɗauko mata ruwa ta sha, ni ma na sha. Sai Irfan shi yana kwance ya mutu. Shine na ɗebo mata ruwan, na ɗauko mata ta sha. Ita ma da ƙara cewa in ɗebo mata ruwan ta sha, na ɗebo mata, sai take ta iya yawo, sai kumfa ta fito daga bakinta, sai ta mutu.
To, sannan ki.
Sai kuma yaushe shi abban Irfan ɗin ya zo?
Zuwa ya sai ya shigo, sai da ya buɗe.
Yana buga ƙofa baki?
Bai buga ƙofa ba, sai ya buɗe da mukulli. A tsorata ya buɗe da mukulli, sai ya shigo, sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ga ko ishe glass ɗin jini ya taru da yawa a kan Irfan. Abun bindigogin duk suna kan Irfan. Irfan duk ba jini a jikinsa, ya rame Irfan, komai ya sanƙare. Shin Beauty ma ta sanƙare, fuskarta ta sanƙare. Shi ne ya ɗauke su ne Anty Mima ta shigo ta ɗauki Beauty. Shi ne da ta fita, ban san me ta ajiye a cikin ɗakin ba. Da daddare kuma ta ajiye wata kwalba, ta zuba ruwa, ta zuba magani a cikin wata ƴar kwalbar Lacasera, ta zuba ta ajiye ta, sai ta dinga bamu da ruwan fiye wata, sai ta zuba a cikin wani ganye da wani ruwa, sai da wani magani tana sawa a kunne, tana sa mana a kunne, ta sa mana a hanci, ta rufe mana idonmu.
To wanne abin bindiga kika ce ya wace irin bindiga?
Bindigar da abban su ya siyo musu.
Ta wasan yara?
Eh, ta ragargaza musu.
To da me da me ta amfani da shi?
Da adda da wancan da taɓarya tana ta bugawa.
Wace irin taɓarya ce?
Waccan taɓaryar ta ƙarfe.
To.
Ta turmin ƙarfe ƙarami.
Eh.
Lokacin da take muku akwai wanda ya taya ta?
A'a, ba kowa, ita kaɗai ce, amma dai sai ihu take ta ce Allahu Akbar, sai ta sara mana.
Me kuka yi mata?
Ba abin da muka yi mata.
Ta ce kuma wai kun ɗauko wuƙa kuna faɗa da ita.
Ƙarya take yi.
Ya jikin naki yanzu?
Da sauƙi.
Da sauƙi ko? To Allah ya sauƙe. Allah ya baki lafiya, kin ji?